Sunayen saboda jam'i ne na wanda yake ba abu na mai motsi ko mai hankali ba, sai a ce sai a bashi jam'in ba ta, sai a ce husna. Saboda haka ba idan an ce husna jam'u tafdil ne, to kenan zai nuna cewa akwai wasu waɗansu manyan sunaye, akwai wasu waɗanda suke ba su kai waɗannan ba. Da kuma wajen Allah madaukakin sarki ba abin da za a danganta shi da shi wanda yake da tawaya ko nukusani ko wato ainihin ƙarancin daraja. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman, ka kira Allah, ka roki Allah, ka bauta wa Allah, aw ud'u ar-rahman, ko ka kira ka bauta wa Ubangiji madaukakin sarki ar-rahman. Ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, kowanne ka ɗauka ka kira Ubangiji madaukakin sarki da shi, ko waɗannan da aka ambata ko ma sauran sunaye, to ka sani dai yana da sunaye ba iya waɗannan ba, waɗanda suke kyawawan sunaye. Wal ismu huwa al musamma wa dhatuhu, masu falsafa ce suna huwa al musamma dhatuhu ko kuwa juz'un minhu. Zai shi eh ana iya yana suna yana iya zama juz'un min al musamma, kamar yadda za a kalli wani da wani sifarsa guda ɗaya sai a ambata shi, a sa masa suna da wannan sifar. Ce amma fi haqqillah wannan la yajuz, al-ismu huwa al-musamma wa dhatu. Qala Allah azza wa jalla, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Mune maka bishara da jariri da ɗa wanda sunansa mun sa masa suna, sunansa Yahya. Akhbara anna ismahu Yahya, Ubangiji ta'ala ya ba da labari cewa sunan ɗin Yahya. Thumma nada al-isma, shi sa da ya zo sai ya kira sunan su wannan sunan. Fa qala ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. Wa yuqalu lit-tasmiyati ismun wa isti'maluha fi at-tasmiya akthar. Ana cewa ism, amma an fi amfani da tasmiya. Wa qila asma'ullahi wa awsafuhu wa awsafuhu wa mada'ihu lahu la yumdahu biha ghayruhu. Shi sunayen Allah gaba ɗaya sifofinsa ne, sifofinsa kuma gaba ɗaya wato suna yabo ne, ba a yabon wani da su. Washtiqaqul ismi qila min alwasmi, wasu ka ce asalin kalmar ism din an ciro ta ne daga kalmar wasmu, wasima, wanda shine alama, irin alaman da ake asali sima ko wasm shine alaman da ake wa dabbobi da wuta, ai musu dan a gane waɗannan dabbobi kaza ne ko waɗannan dabbobi kaza ne. Wa hiya al'alama, fal asma'u simatun wa alamatun lil musammayat yu'rafu biha ash-shay'u min ghayrihi. Ta ai su sunaye wasu alamomi ne da ake bambance ko a gane wani abu daga wani abu, shi isa sai zama asalin suna daga wasu ne ko sima. Wa aktharu an-nahwiyyin ala anna ishtiqaqahu min as-sumuwi wal 'ulu. Wasu da yawa daga cikin malaman nawa suka ce a asalin, wato asalin sunan, lafazin kalmar an tsamo ta ne daga kalmar sumu, ɗaukaka, wal ulu. Faka annahu ala ma'nahu wa zahara alai, kamar suna kenan wani abu ne da yake ya ɗaukaka akan asalin abin da aka ambace shi da shi. Wa sara ma'nahu tahtahu, ya zama kasan abin da yake ɗaukan ma'anan kuma yana ƙasa. Wa hadha asah, malan ce shi yafi karkata akan wannan. Bi dalili annaka idza saghartahu qulta sumay, in kai tasgirin sa. Walau kana min as-sima lakana yusgharu ala al-usayn, da wancan ne sai a ce al-usayn. Fa kama yuqalu fil wa'd wal 'idati wa'idun, kama yanda ake cewa wa'idun, kalmar wa'd na alkawari. Wa taqulu fi tasrifihi sammaitu, zaka ce da na ambace shi, na sa masa suna, da larabci ce sammaitu. Walau kana min alwasmi, da asalin kalmar daga wasmu ne, la qulta, da cewa zaka yi wani yana haifan masa yaya suna mutuwa, da aka haifan masa wani sai sa masa Yahaya, agara Yahaya ya rayu kenan, min alhaya. Kuma ya ce wannan bai juyar da al'amarin Allah ba, shi ma sai da ya mutu. So maganan ka da abin da zaka faɗa da dabaran ka ba zai canja.
To saboda haka mana yana ganin cewa da sai a ce wasimtu wa idza jama'tahu qulta, in kuma ka lamul fi'l shi asma ya da an dawo da shi hamza kenan. To wannan shine larabci. Waɗanda suka yi fice wani lokacin su zo su faɗi magana a rasa yadda za a yi da su. Yawancinsu da yawansu wato suna da ƙarfin yaren larabci. Sai ga sun faɗi magana a ce ƙarshe dai a ce kawai saboda ƙarfinsu na larabci, abinda ake kallon Zamakhshari kenan a kansa. To ƙarfinsa a yaren larabci ya sa abubuwa da dama in ya faɗe su sai da a rabu da shi. Abinda ya sa ake ɗagawa dole Ibnu Hazm kenan kafa. Wani lokacin ya zo da abu a gaciya, ya za ka ce kaza? Ya ce to ai ga yanda hukuncin larabci, ga yanda larabci ke, kuma Allah ta ce bi lisanin arabiyyin mubin. Wani lokaci mu'tazila su ba su yadda da ganin Allah ba, ba su yadda za a ga Allah a duniya ba, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Ba su ma yadda za a ga Allah ko a lahira. Qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal. Ce wannan yana nuna cewa ko a duniya ko a lahira ba za a ga Allah ba. Malamai suka ce ga aya Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Suka ce matsalan fahimtar larabcin ku ne yayi karanci, shi sa kuka fassara aka cewa nazira wannan kallo ne, ba kallo ba ne. In kun sani a ka'idar larabci, in ba ma a fara magana da harful jarri, don inda kaga harful jarri to akwai taqdimu ma haqquhu ta'khir. Ila rabbiha nazira, asalin jumlar da take naziratun ila rabbiha, akwai taqdim da ta'khir, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Don ana fara ne da mubtada sannan kuma khabar. Don inda aka fara da khabar kafin mubtada to akwai abin da ake nufi, shine hasr. Allah ce iyyaka na'budu, iyyaka shine maf'ulun bi. A kaida fi'ili yazo fa'il maf'ulun bi, sai aka ɗauko na ƙarshe aka dada shi farko. Me ake nufi? Akwai wata magana da ake, shine hasru ake nufi. Don Allah ya ce na'buduka, wannan bai kore kuma ana bautawa wani ba. Ce muna bauta maka, kuma muna bauta kaza, kuma muna bauta kaza. Amma Allah yana so ya kore wannan, sai taqdimu ma haqqu ta'khir, sai ce iyyaka na'budu, kai kadai. So duk inda aka taqdim da ta'khir akwai hasru kenan ko? Sai ce to ila rabbiha nazira ma akwai hasru, domin asalin jumlan shine naziratun ila rabbiha, sai aka ɗauko ƙarshen aka dawo da shi farko, aka ɗauko farko aka mai da shi ƙarshe, to ya nuna akwai hasru kenan. To in akwai hasru, in dai zaka fassara daidai bisa dokan larabci, zaka ce ila rabbiha, zuwa ubangijinta kadai, nazira. To in ka ce nazira nan kallo ne, mutane a ranar lahira suna ganin yan uwansu, suna ganin aljanu, suna ganin mala'iku, suna ganin wuta, suna to da kaga ila rabbiha nazira, in dai da hasru nan ne ba gani ba ne. Sai to menene ce ila rabbiha nazira? Intizar ne, sauraro. A ranar lahira kuma me kowa yake yi? Wa yake saurara? To ga gani dan aka ce duk wanda kace masa za a ga Allah, ina aya? In ya ce maka lillazina ahsanul husna wa ziyada, zai ce ai wasu sun fassara ziyada din garin Allah. Amma ayan da ta fito baro baro ta ce ila rabbiha nazira, shin take nuna za su ga Ubangiji madaukakin sarki. Da larabci, ƙarfin larabcin su suka zo suka goge wannan, suka ture wannan, suka ce ba nazira ba gani ba ne ne. To shi sa da gani babu makawai inda mutum yana so ya fahimci addini yanda ya kamata, to sai ya yi ƙoƙari a abin da ya shafi harshen larabci. Eh to ka gani wani lokacin shi wannan sau da yawa sukan bayan tawili ma suna da ikon ma su yi magana akan sanadin. A ka zo musu da Qur'ani ma ba su da maganar sanadi, hanya ɗaya suke iya suke ita shine tawili. Amma in ka zo da hadisi bayan tawili ma suna magana, suna da maganar sanadi. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن أحمد الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
وحول السند وقال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسان القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الهمام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة. Shine ce ga abin da Abu Hurairah ya ba mu labari. Wancan maganin ganin Allah a lahira fa duk Ahlus sunna sun yarda cewa za a ga Allah a lahira. Cewa ‘yan aljanna ma in suka shiga aljanna za a zo a ce musu yanzu akwai wani abu da kuke so, kuma ce babu abin da babu mu sani ba ma ya Ubangiji ka babu. Saboda haka mu ba magana akwai kuma wata ni'ima kuma da tafi wannan ni'iman da muke ci. To sai Allah ya bayyana musu, sai su ga Allah madaukakin sarki ubangijin, sai su manta da ni'imar aljanna saboda daɗin ganin ubangijinsu. قال هذا ما حدثنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن لله 99 اسما. Ubangiji madaukakin sarki yana da sunaye 99. Mi'atan illa wahidan, ƙarin bayani kenan, 100 ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye ya haddace ya ɗabbaka abin da yake cikin sunayen to zai shiga aljanna. Innahu witrun yuhibbul witra, Ubangiji madaukakin sarki ɗaya ne tal mara, yuhibbul witra, yana son kuma ko a lissafi yana son abubuwan da suke mara. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق، وأخرجاه من طرق عن أبي هريرة. قوله من أحصاها، فإن سنيتي من أحصاها، قيل أراد عدها، وسكتي وندي كددجيسو ya iya fito da su, ya tattara su, ya kididdige su, ya taskance su. Wa qila ma'anahu arafaha wa aqala ma'aniha, wasu kace wanda isan su ya san ma'anonin su shi ake ne. Wa amana biha, ya imani da su. Yuqalu fulanun zu hasatin wa asa, ana cewa wane ya kiyaye abu ko ya hankalci abu, ya rarrabe da abu kaza. Idza kana aqilan mumayyizan, idan ya zama yana da hankali yana iya bambance al'amura. Wa fi ba'd riwayat man hafizaha dakhala aljanna, ya zo a cikin wasu riwayoyi cewa man hafizaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su ya haddace su zai shiga aljanna. Wa qawluhu wa ahsa kulla shay'in adada, da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa ahsa kulla shay'in adada, ay alima adada kulli shay. To da sai zama sun fassara man ahsaha dakhala aljanna ta man hafizaha wa Arafa adadaha, wanda ya taskance su. Wa qila man ahsaha ay ataqaha, wanda ya iya dabbaka su, ya iya abin da suka kunsa, ya imani da su kuma yake aiwatar da su. Fa qawlihi subhanahu wa ta'ala alima an lan tuhsuhu, Allah ya san wancan abin da ake faɗa na tsayuwar daren nan, lan tuhsuhu, ba za ku iya shi ba, za ku iya ɗaukar sa, ay tutiquhu, ba za ku iya shi. Yaqulu man ataqa alqiyama bi haqqi hadhihi al-asami, wanda ya iya ɗaukan ya tsaya da haƙƙin waɗannan sunaye, wal amala bi muqtadaha, ya aiki da abin da suka kunsa, ka annahu idza qala ar-razzaq, kaman ya ce ar-razzaq, wafiqa bir-rizq, yake tabbatar da cewa ba wanda zai iya arzuta shi, ba wani wanda ya isa ya arzuta shi ko ya hana shi arziki ba Allah madaukakin sarki. قال أخبرنا محمد بن إسحاق بن خزيمة قال حدثنا إبراهيم بن يعقوب الجوزجاني قال حدثني صفوان بن صالح بن عبد الملك الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما. Allah yana da sunaye 99. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su, ya haddace su, ya dabbaka su, ya yi imani da su, kaga duk fasarar malamai.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافر الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل الجليل الكريم الرقيب المجيب اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Da yawa tuntuni a firamare an hada shi da sayan ko a garinmu, garin musulunci ne, alhamdulillah. Da yaro zai shiga firamare, makarantar boko, an zo assembly sai an karanta waɗannan Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim. To, qala Abu Isa, Abu Isa shi ya rawaito wannan hadisin. Abu Isa shine At-Tirmidhi. Da yawa daga cikin malamai sun yi magana akan waɗannan sunaye da ake karantawa din a matsayin sunayen nan da Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi. Da yawa cikin malamai suka ce a akwai malaman da suka ce eh, riwayan sun ma inganta riwayan, kamar Imam al-Baihaqi da Ibn Hibban. Imam an-Nawawi kuma ya ce hadisun hasan. To shi Imam Shaukani ya tafi akan wannan magana, shi sa ma yake cewa ya za a ce wani hadisi da imamani suka inganta shi, imamun fil hadith kuma ya ce hasan ne, to ya za ya aje shi? To waɗannan guda biyu, Imam Baihaqi da Ibn Hibban, sun ce ya inganta hadisi. Wa mana wannan ƙarin kenan, hadisi ya inganta daga inna lillahi isman wa tis'an tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Iyana maganar da ake bandan daga abin da ya gaba, huwa Allahu alladhi. Sauran malamai suka ce wannan idraj ne na abin da Imam Tirmidhi. Wasu suka ce kuma ijtihad, mana tunda akwai sunayen nan, sai malamai suka bi suka yi tsinto sunan, tsuntaye sunan, sai aka yi ta tsinto sunayen, aka harhaɗa waɗannan. Suka ce me yasa ba wannan ne ke nuna cewa waɗannan sunayen su ne waɗannan sunayen Allah ɗin ba? Me yasa? Saboda hadisi da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana kamar yadda za mu ga hadisin a gaba, cewa bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaib 'indak. Yana Allah yana da irin waɗannan yanki yanki na sunayen. Akwai sunan da ya saukar da shi a littafinsa, akwai sunan da ya sanarwa wasu daga cikin bayansa, akwai sunan da shi ya riƙe shi a wajensa kai ba wanda ya sanarwa. To da sun ce to kaga kenan wannan baya nuna waɗannan sunayen kenan sunayen Allah ne, su ne sunayen Allah. Abu na biyu shine a cikin sunayen kakaf idan ka bi su za ga akwai wasu sunayen da Allah ya kira kansa kuma babu su a cikin nan, babu su a cikin nan, kuma ya tabbata hadisai ingantattu sun tabbatar da wannan sunan kuma ba su cikin nan. Babban suna na Allah da baya cikin waɗannan sunan shine Ar-Rabb. Da annabawan za su yi addu'a da wani suna suke kiran Allah? Rabb.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا، ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا duk haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawa da in za su kira Allah da sunan da suke kiransa da Rabbu suke kiransa. Shi sa gani yawanci addu'a ana yin ta da Rabbu ko ya Rabb. To ka Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai kwatanta wannan ash'atha akbara yutilu safara yamuddu yadayhi ila sama, ya Rabbi ya Rabb. Malamai suka ce duk adabu du'a ya cika su, sai dai ga matsalarsa can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Kenan wannan ya Rabbi ya Rabb, Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da wannan abin da yake faɗa wani abu ne wanda yake ana kiran Allah madaukakin sarki da shi, kuma annabawa Allah ya bamu labari a cikin Alkur'ani cewa da wannan sunayen suka kira shi, to kuma sunan baya cikin wannan. Sannan Rabbul Alamin, ai kaga alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rabbil alamin, shi ma baya cikin wannan sunan, gashi kuma a cikin Alkur'ani, kuma Allah ta'ala ya faɗa, kuma kaga sunan Allah ne. Ga alwitru da shi Imamu Tirmidhi da kansa ya rawaito wannan hadisin, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Ga aljamil, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ga an-nadhif, shi ma Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, inna Allaha jamilun, inna Allaha nazifun yuhibbun nadafa, ya rawaito wannan hadisi, amma ko wannan sunan baya cikin wancan suna din. At-tayyib suna Allah ne, baya cikin wannan da muka karanta. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ash-shafi baya cikin nan wanda ake karanta an yi rasu, ash-shafi, Allah ya shafe kurakuransa. Karanta ya shafi 11, Allah ya shafe kurakuransa. Saboda an fassara shafi din da Hausa ko shafe shafi yana cikin sunayen Allah shafi. Anta shafi la shifaa illa shifaa'ukum, bai ciki. Muqallibul qulub bai ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ya muqallibul qulub, ya muqallibal qulub thabbit qalbi, arhamur rahimin, ahsanul khaliqin, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Don sai a ƙara su ko? Sai an ƙara kuma yanzu ai adadin ya wuce 99 isman, ya wuce wannan. Sannan wasu sunayen a cikin wanda ya ambata din, mana babu inda Allah ya ambaci sunansa ko sifarsa da wannan yanayin, sai dai za a ce akwai wani aiki da yake haka, sai ya ɗauki aikin sai juya shi sai ba da siffar tasa. Domin a cikin Qur'ani gaba ɗaya babu inda Allah ya ce sunansa al-Mu'izzu, bayan da ya ce sunansa al-Mudillu, babu. Kuma a cikin wannan sunayen akwai ko? Babu inda Allah ya ambaci sunansa ko a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa Ar-Rashid. To masu suna Abdurrashid kamata ya a ringa kiransu Ar-Rashid kawai, saboda babu abin da ya inganta cewa Ar-Rashid din yana cikin sunayen Allah. Su kuma sunayen Allah tauqifiyya ne da sifofinsa. Duk abin da zaka faɗa wa Allah ta'ala suna, to sai ka samu, ko da da yaranka ne, sai ka samu abin da yake tabbatar da wannan. Yace Allah mai iko, ai alqadiru ne ko? Allah buwaye gagar misali. Kaga ai al-azizu shine buwaye gagar misali, kuma laysa kamithlihi shay. To in dai babu wannan, kai karan kanka ba za ka kalli wani abu da Allah yake ka bashi wannan sifa din, inda shi bai bawa kansa ba ko manzansa bai bashi wannan sifa din. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب حدث به غير واحد عن صفوان بن صالح وهو ثقة عند أهل الحديث. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يعلم في كثير من الروايات ذكر الأسماء. Duk yawancin riwayoyi da suka zo na inna lillahi 99 isman, babu zancen sunaye, babu zancen sunaye. Ijtihad ne wasu zo iya nan suke, man ahsaha dakhala aljanna. Wata riwaya, man hafizaha dakhala aljanna. Sai a wannan riwayar ne kawai yazo da wannan suna. Qala rahimahullah: yahtamilu an yakuna dhikru hadhihi al-asma asami min ba'd ar-riwat. Yace ina ganin dai wannan sunayen, Imam al-Baghawi kenan, Yace wasu daga cikin masu rawaito hadisin ne suka ambace su, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ambace su. Wa jami'u hadhihi al-asami fi kitabillah wa fi ahadith ar-rasul sallallahu alaihi wasallama nassan aw dilala. Duk waɗannan suna cikin Alqur'ani ko hadisan manzo Allah sama, ko dai su zo nassin su haka, ko kuma su zo da dilalan suna din. Walillahi azza wa jalla asma'un siwa hadhihi al-asami ata biha al-kitab was sunnah. A cikin waɗannan, a cikin Alqur'ani, Allah madaukakin sarki akwai wasu sunayen da yake da su wanda Alqur'ani da sunna suka zo da su, kama ar-rabb minha ar-rabb wal maula wan nasir wal fatir wal muhit wal jamil was sadiq wal qadim wal witr wal hannan wal mannan wash shafi wal kafil wa dhut tawli wa dhul fadli wa dhul arshi wa dhul ma'arij. Duk waɗannan kuma ba su cikin wancan sunaye. Wa ghayruha wa takhsisu ba'dihinna bidhikri likawniha ashhar al-asma. Keɓance wasu da aka yi da ambato ana nufin cewa wato saboda abin nan su ne suka fi shura. Shi sa wato a nan kaga inna lillahi 99 isman, shi kansa akwai wancan maganar da ake na hasr. Shi sa suka fahimci cewa Allah ba wasu suna in ba waɗannan su ne sunayen Allah kaɗai. Amma wasu malamai suka ce a'a, hasur ɗin ba a sunayen Allah ba ne gaba ɗaya. Ba inna lillahi 99 isman yana nufin wato hasru akai, dan asalin abin ya kamata ya zama inna 99 isman lillah. Sai ake taqdimu ma haqqu ta'khir, ya ce inna lillahi tis'atan, to akwai hasr kenan. Amma hasrun a ina yake? A sunayen yake cewa su kadai ne sunayen Allah, ko kuwa ba su ne kadai su? Aka ce a wannan hasru din a maganar man ahsaha ne, cewa fassaran yadda ya kamata ya zama ce inna lillahi 99 isman, Allah yana da wasu katangaggun sunaye 99, man ahsaha, waɗannan sunayen wanda yake ya shi shiga aljanna. Ce la yufidu al-hasar cewa iyaka sunayen Allah kenan. Dan a Larabci suka ce in ka ce li Zaidin alfu dirhamin a'addaha lis-sadaqa, Zaidu yana da, kaga abin nan an yi hasr ko, amma ce Zaidu yana da wasu 1000 dinari da yake taskance su don ba da sadaka. Eh, akwai su. Kaga za a ce iyakan kuɗin Zaidu kenan, ba iyakan kuɗin Zaidu, amma waɗannan ne kawai ya ware su don ya ba da sadaka. Saboda haka sai a ce waɗannan su ne na sadaka, amma wato sunayen Allah da sifofinsa suna da yawa. Ibn al-Arabi ya hakaito wani malamin sai ce wani ya ce masa, ni a bibiyar da ne da Alƙur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi, na gano siffofin Allah da sunayensa 1000. Yace kaɗan daga cikin su kenan kaga. Yace ai kaga siffofin Allah da sunayensa iya wanda ka iya gani ne ko iya wanda, ya ce ai akwai wannan 1000 ɗin da ka ciro ka gano su, to kaɗan daga cikin su kenan ka ɗan gano wannan. Saboda Allah ta'ala yana da sunaye masu yawa burjik, shi ya san akwai waɗanda ya sanar da su mutane, akwai wanda ya saukar da su a cikin littafi, akwai waɗanda ista'thara bi ilmiha, ya barwa shi kaɗai kansa sanin waɗannan wato ainihin sunaye. To waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki kashi huɗu ne. Kashi na farko, akwai sunayen da a cikin sunayen Allah bai halatta ambaci kowa da shi ba sai Allah kaɗai. Su ne Allahu Ar-Rahman. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. Ko wani suna ko sifa da aikin Allah kaɗai ne ke, kamar Al-Khaliq. Waɗannan ba bai halatta ambaci kowa da su ba in ba da idafan abd ubudiyya ba, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Khaliq. Akwai na biyu waɗanda ke sunayen Allah ne kuma ya halatta ambaci wani da su kuma ba tare da abdu ba, Kamar Al-Kabir suna Allah ne, Al-Ali suna Allah ne, Al-Hakim suna Allah ne. A cikin sahaba na sallallahu ga Ali bin Abi Talib, Hakim bin Hizam, kuma Al-Hakim ba suna Allah ba ne ba. So ana iya, akwai suna da suna Allah ne kuma ana iya ambatan wani. Ba suna Allah ne Al-Malik ba, Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar. Qalat imra'atu Al-Aziz. So kaga at-tayyib. So akwai sunayen Allah da sunayen Allah ne kuma ana iya kiran wasu da wasu da su. Akwai kashi na uku, sune sunayen Allah ne da za a iya kiran wani da su, amma in an yi musu tarkibi da ba za a kira su sunan wanda su. Don za a iya cewa wani wallahi rajulun karim, ko mutum ne mai karamci. To amma in aka yi akramul akrami, wannan ba za a kira wani da shi ba, ba za a kira wani da shi ba. Wasu malamai sun ce arrahim za a yi kira mutum da shi, siffanta shi da shi, amma shi ma ya ce arhamur rahimin, ba za a kira wani da shi ba. Ko sunan kama ce malikul mulki, to wannan duk ba za a kira, saboda an yi tarkibin su. In ƙwaya ɗaya ne ana iya kiran mutum da shi, amma an yi tarkibin su ba za a kira wani da shi. Akwai sunayen kuma da na Allah ne ba a faɗan guda ɗaya. In dai za ka yi addu'a da su ko za ka kira su, bai dai ka kira guda biyu. Ba a kiran Allah ka ce addaru, ba a yi, sai dai ka ce addarun nafi'u. Sai ka hada guda biyu. Ba za ka kira guda ɗaya ka faɗe shi ba, ko ka ce almumitu, sai dai ka ce almuhyi almumit. Ko addu'a za ka yi ya muhyi almumit, sai ka hada sunayen nan guda biyu, ba za ka ɗauki guda ɗaya kawai ka karanta. Wa qila ma'ana qawluhu man ahsaha, aw suka ce abin da ake nufi da man ahsaha, ma'anahu ahsa min asma'illahi 99 dakhala aljanna. Wanda ya kiyaye waɗannan sunaye 99 ɗin nan zai shiga aljanna. To ita shiga aljanna akwai abubuwa da yawa da ake ce musu asbabu dukhulil janna. Daga ciki akwai wannan, ko man ahsaha, man hafizaha. Falala Allah madaukakin sarki tana da yawa. Ba za ka zo ka ce dan mutum ya haddace waɗannan abin nan, ai aljanna ba taka bace. Ta wanda yake da ita in ya gida ma yana iya ba da ita. Duk da cewa ala inna sil'ata Allah ghaliyatun, ala inna sil'ata Allah hiya aljanna. Hajar Ubangiji madaukakin sarki mai tsada ce, hajar Allah kuma ita ce aljanna. Amma in Allah ta ce kuma zai ba da ita da ga wannan, shikenan za a iya a ce to shikenan wannan abin. Amma shi shiga aljanna, duk yadda kai riko da sababin shigarta, to za ka shiga ne in babu mawani. Ka sami sababi, to ya zama kuma ka wuce kuma ba mani. Amma in ko ka sami sababi inda mani, ba shiga. Da shiga inda za a kwatanta ce misali ga wata doka, shiga wata makaranta ko shiga jami'a, a ce yaro sai yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza zai shiga. Duk ya je ya samu waɗannan takardu ɗin, dai jarabawan sa ya ci, sai a zo kuma a ce amma kar ya haura shekara 18, sai shi kuma shekararsa 20. Kaga ya sami asbabu dukhulil jami'a, walakin hunaka a'iq wa mani'. Sai sami wani abu da zai zo ya katange shi kuma. So haka ma dan wasu sukan ɗauka cewa ai yana yin barna, yana yin abin da ya gina ma saboda dogara da cewa ai yana yin abu kaza, ya haddace Allahu Ar-Rahman zuwa Sabur. Shi ko daga bacci ka tashi ne, wallahi zan karanto maka su. Don kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ya haddace zai shiga. To sai je kuma yana ta tafka tafkansa a gefe bisa dogaransa cewa ya haddace, kuma Annabi sallallahu alaihi ne ya faɗa. To shine sai ce eh, ka samu sabab, amma kuma kana mani, yana da mawani. In ka zo da sababi kuma akwai mawani, to wannan zai hana ka shiga aljanna. Sawa'un ahsa mimma jaa fi hadith al-Walid bin Muslim aw min sa'ir ma dalla alayhi al-kitab was sunnah aw sunnah. ذكر هذا المعنى الشيخ أحمد البيهقي رحمه الله. Wasu ka ce ko waɗannan ne ko wasu ne dai mutum ya haddace su, tun da dai magana shi hadisi bai tabbata cewa waɗannan bayanai sun zo ko waɗannan sunaye sun zo ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ana maganganu akan yadda suke, Da waɗancan dalilan da aka kuma lissafo cewa ga wasu can kuma ba a saka su ba, ga wasu kuma da suke ciki waɗanda ana ganin ba su shiga cikin wannan layi ɗin sun zauna ba. Saboda haka sai zama ko wasu ne ma wani ya je ijtihadi ya ciro su ya haddace su, inda ya sami waɗannan 99 to zai yi yiwa ya shiga cikin wannan abin da ake faɗa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.